Ka gani ko?
Na so a ce akwai wuta a wajen ka haɗa wancan hasken. Ka gani mai kyau.
Wanne? Wancan ba?
An kashe injin nan. Kuma sun kashe injin.
Sun kashe.
Eh, sun kashe.
Dama shi yasa ban abin nan tafsirin yamman da zan injin nan zai dinga
Zai dinga shiga.
Kuma ba cire na waje ba.
Saboda eh, saboda tsaro.
Ai ba shi yake Saboda tsaro. An fito da wasu kuɗaɗen wanda yake ba za su duba su duba ba. A lokacin da za a iya ajiye su ma daban. Ko daga wani wuri, ko daga can. Aya ta nawa za mu tashi? 41. ولمن انتصر.
Kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى، طبيب يداوي الناس والطبيب عليل. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin yardansa da amincewarsa ya kawo wannan lokaci mai albarka a kuma wannan wata mai albarka na Ramadan. A yau 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 6 ga watan 5, shekara ta 2020. Da ikon Allah za mu ɗaura tafsirinmu daga inda muka kwana a jiya a cikin Suratu Shura. Za mu tashi a aya ta 41 a cikin wannan sura mai albarka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر
Idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Idan aka zalunce su, aka masu ta'addanci, to sukan nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala sarama. Wanda yake mun yi bayani akan karkasuwa na abin da ya shafi mutane a gurin haƙuri. Sa'annan kuma akwai gurin da idan an yi ana haƙuri, amma akwai gurin da idan an yi to mutum kuma nan gurin ba haƙuri ya kamata ya ba, sai ya nuna fushin shi a yi ramuwa, da yake bayanai sun riga sun gabata akan wannan. To Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sai ya nuna muhimmancin afuwa, ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. To wannan aya ta yau da za mu tashi akai, Allah ya ce wala man intasara ba'da zulmihi, ya ce kuma lallai shi wanda ya nema taimakon Allah subhanahu wata'ala ta gurin ramuwa, ma'ana shi wanda ya rama ba'da zulmihi, bayan an zalunce shi, an zalunce shi sai ya rama, ramuwan kuma ya zama da cewa ya yi gwargwadon yadda aka mishi, kamar yadda yake duk mun yi bayani akan wannan. Fa'ula'ika ma alaihim min sabil, lallai su waɗannan waɗanda suke sifatuwa da wannan babu laifi a kansu. Idan aka ce sabil, yana ɗaukar ma'ana na laifi, al-ismu, yana ɗaukar ma'ana na uquba. Dan da aka babu uquba a kansu, babu laifi a kansu. Kamar yadda yake ya zo a faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Kaga sabilun a nan gurin shine menene? Ana nufin a ismun ko zambun, ba su da laifi su akan wannan sun taɓa dukiya, shine ma'ana na waɗanda yake ba Yahuda, wasu Yahuda suke faɗi a can. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce fa ulaika ma alaihim min sabil, to innan babu shine ma'ana wani laifi a kansu idan mutum aka mishi ya rama gwargwadon yadda aka mishi. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi faman itada alaykum fa'tadu alayhi misli ma atada alaykum. To idan mutum daidai gwargwado to babu laifi, amma haƙuri shine fi idan haƙurin za a yi shi ne a gurin da ya dace a yi haƙurin. Allah subhanahu wata'ala ya mana dacewa. To sai Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan waɗanda su kuma su ne laifi ke kansu ɗin, wanda suke wuce gona da iri. Idan an musu zalunci su kuma sai su yi, in an musu kankara su sai su yi na itace. To inna su ne laifi ke kan. Sai Allah subhanahu wata'ala ce inna masabilu.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ce inna masabilu, lallai shi laifi, ala alladhina yuzlimuna an-nasa, yana kan waɗannan waɗanda suke zaluntar mutane ne, wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq, kuma suna ta'addanci a doron ƙasa ba tare da wani haƙƙi ba. Suke ta'addanci ba su da wani dalili akan wannan, suna ta'addanci. To wa'annan su ne akwai laifi a kansu. Inna masabilu ala alladhina yuzlimuna an-nasa, wanda su ne waɗanda idan an musu kankara su zai su yi na itace, idan an musu kan itace su kuma su yi na rodi, in an musu mari ɗaya su yi mari nawa? Su yi mari biyu. Idan an musu kan rodi su yi na bindiga. To ina kaga mutum an mushi kenan, shi zai ce bari ya fiye da yadda aka mushi. Zalunci kenan wannan, shi ne tsagoran zalunci. Mutum ya maka mari ɗaya, kai mai ka mushi daidai irin yadda ya maka. Kada in ya maka biyu ka ya maka ɗaya ka mushi biyu, kaga mutum ya wuce. Za ka iya yin ƙasa da yadda aka maka. Kaga wannan dan ka nuna mashi ishara ne kana faɗaki, amma kuma bai ya kamata mutum ya yi ne ya yi sama da yadda aka mishi. Sai ke cewa ya ce inna masabilu ala alladhina yuzlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum azabun alim. Lalle waɗannan waɗanda suka sifata da wannan sifa, Na zalunta mutane da kuma yin ta'addanci ba tare da wani haƙƙi ba a doron ƙasa, to ulaika lahum azabun alim. Lalle waɗannan su ne suke da azaba wanda yake azaba mai raɗaɗi, suna da azaba mai zafi a yini na alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala zai azabtar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga azaban shi. Wannan idan muka duba wannan ayan, Allah subhanahu wata'ala ce inna masabilu, muka ce lallai laifi yana kan wa'annan, hukuma idan za a yi hukuma yana kan wa'annan. To haka Allah subhanahu wata'ala ya ambaci irin wannan a cikin suratu Tauba, yace inna masabilu ala alladhina yasta'dhinunaka wa hum aghniya. Ma'ana laifi yana kan waɗannan ne waɗanda suke neman shine ma'ana izininka a gurin ba za su fita zuwa jihadi ba, alhali su kuma agniya, su mawadata ne, sai su suna neman izini, suna kawo uzuri na ƙarya. Kaga inna masabilu, lallai laifi, al-ismu a kansu ne. To nan ma inna masabilu ala alladhina yuzlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Kaga bayan ai mana magana kan wa'incan na ƙwarar wanda suke ramawa daidai, Allah ya ce fa ulaika ma alaihim min sabil, sai ya ce inna masabil, ga inda laifi yake nan kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara magana akan sifa na wa'innan da yake cewa wala man sabara.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah subhanahu wataala ya ce wala man sabara, kuma lallai shi wanda yake yi haƙuri bayan an zalunce shi sai haƙura, wa ghafara, sa'annan kuma ya gafarta akan wannan abin da aka mishi, inna zalika lamin azmil umur. Lallai wannan yana daga cikin mafiya kyawun al'amura, ma'ana mafiya kyawun ɗabi'u. Inna zalika lamin azmil umur, wannan yana daga cikin mafiya kyawun shine ma'ana ɗabi'u, shine mutum ya yi haƙuri, bayan ya haƙuri kuma me ya yafi. Kafa ko wanda idan aka mashi zai ce na haƙura, amma kuma akwai magana kenan. Sai ka ji ya ce na haƙura amma ban yafe ba. Eh, magana mantuwa ma wannan daban. To kaga da sauran kenan. To Allah subhanahu wataala yake cewa ce to wala man sabara wa ghafara. Shi yasa Allah subhanahu wataala zai nuna abubuwa guda biyu a yi su. Allah subhanahu wataala ya ce wal ya'fu wal yasfahu. Kaga a can kenan wurin kazafi, wala ya'tali ulul fadli minkum wa sa'ati an yu'tu lil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala yana son idan aka tashi haka a kau da kai kuma a yi afuwa, kamar yadda ke fasfahi safhal jamil, a kau da kai, kau da kai wanda yake mai kyau. To Allah subhanahu wataala ya ce wala man sabara, kuma lallai shi wanda yake yayi haƙuri, wa ghafara, kuma ya yafi, inna zalika la min azmi al-umur. Lallai wannan yana daga cikin mafiya shine ma'ana kyawun al'amura, shine mafiya kyawun shine ma'ana ɗabi'u. Mutum ya zama ya sifata da wannan shine ma'ana yana daga cikin al'umur alhamida wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da su. Daga cikin kyawun ɗabi'u wanda Allah ya umarni da wa'innan makarimul akhlaq, ya umarni da haƙuri din. Kuma haƙuri so da yawa ɗan mutum ya haƙuri, haƙuri yana jawo alkhairi. In dai a gurin da ya kamata a yi haƙuri, mutum ya haƙuri, haƙuri sai jawo alkhairi. Amma shi kuma fushi, idan mutum ya tashi yin fushi, za ga kuma so da yawa ya ce sai ya rama, ramuwan nan za ga yana ƙasa da mutum. Sai ka je garin ramuwa kuma ya ga mutum ya je ya rame. Kana so ka rama, ya ka rame a wurin ramuwa. Ta gurin yaya? Misali, mutum ne ya zo ya dake ka, aka zo ana yi haƙuri, haƙuri, ka ce kai ba za ka haƙura ba. Da ka je rama kuma sai ya ƙara ɗaga ka ya buga da ƙasa. Kaga garin rama yanzu an yi ta ƙara samun wani ko abu. Yanzu ya zama in za ka yi ramuwa ɗaya ne, yanzu ya zama ramuwa biyu. In ka je kuma ka ce za ka rama wa'in ma guda biyu, har yanzu ba ka haƙura ba, kila ƙara samun additional. Kaga wani lokaci gwanda mutum ya yi haƙuri. An ba da labari wanda yake wannan labarin yana nuna mahimmanci na haƙuri sosai. Akwai wani mutum da aka ce ya zo ya tadda matan shi da ya zo ya tadda kwarto. Wani ya zo gun matan shi kenan. Yana zuwa Ya ɗauko gora, akwai gora irin mai kai mai kawo kale waɗannan, ga akwai mai kai biyu, akwai mai kai uku. Sai ɗauko irin wannan goron, aka dinga ba shi haƙuri, ana yi haƙuri, yi haƙuri, ya tsaya ya haƙuri akan wannan. Can an tarke shi, an tarke shi, sai kamar ya haƙura, goron ne na hannun shi, kamar ya haƙura. Ashe ta haƙura nan da yana tsaye ɗin da yana timing ɗin wannan kwartan. Shi kuma kwartan shi kuma yana ankare, tunda dai akwai goro a hannun shi, ya diga ya shu, yanzu an tsaya ana maganganu, to yana ankara da shi. Kawai can da ya kaman kwartan ya riga ya abin nan, sai ya ɗau goron nan ya kai wa kwartan duka irin a makasa, irin same shi a irin makasa kai wani guri inda yake kisa ne. To shi kwartan da yana ankara kawai yana kawo sai ya duka, yana duka ya kasarin nan. Shi kuma akwai mahaifiyar shi daga ɗan can gefe, sai ya zama cewa ta wuce wannan kwartan ya mahaifiyar shi, sai ta faɗi ta mutu. Yanzu ya same ta a makasa ta faɗi ta mutu. Yanzu ga rashin haƙuri, yanzu ga kwarto ne duk inda ya gan shi bakin ciki, ga kuma me mahaifiyar shi ta tafi. Wanda ka wannan zai nuna mana irin muhimmanci da haƙuri, ire-iren wa'in abubuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da haƙuri a gurare da dama. Haka wani ya zo kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ausi ni, manzo Allah ya ce mashi la taghdab. Faraddada mirar, manzo Allah ya ce mashi la taghdab. Kaga umarni da haƙuri. Ce mashi ya yake ce mashi kada kai fushi, ma'ana ya dinga mallakar zuciyar shi. Shi zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu usulubi na ta'amuli da fushi da kuma yadda ya kamata a ce mutum ya zama mai haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. Da sai Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta gaba ya ce wa man yudlilillahu.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yudlilillahu, kuma duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da shi, ya zama da cewa bai shiryatu zuwa ga kyawawan ɗabi'u ba, bai shiryatu zuwa ga abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi ba, Allah ya bar da shi. Fama lahu min waliyyin min ba'di, to shi bai da wani majibinci, bai da wani waliyi, wani mai taimako wanda zai zo ya taimake shi min ba'dihi, wanda yake in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, babu wani wanda zai taimake shi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya nuna haka a wurare da dama. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul A'raf yake cewa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryatar da shi fa huwa al-muhtadi, wannan shine shiryatacce. Wa man yudlil, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya batar, fa ulaika humul khasirun, wa inna suni hasarun. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Araf ya ƙara cewa ne man yudlilillahu.
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man yudlilillahu, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da shi, fala hadiya lahu, bai da wanda zai shiryatar da shi. Babu wani wanda ya zai shiryatar da shi Allah ya batar. Shi yasa kai sai dai ka iya wa'azin da zaka iya, kai wa'azin, ka jawo ayoyi, kai kuka, kai abin nan da sauransu, duk abin da zaka iya faɗi da warwaro, sai ga mai shiryar na hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai ga ka gaba yi kawai shi yana nan a inda yake. Sai ya ce wa ya zaru, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙyale su fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakansu, ya mahuna, suna menene, suna makanci, suna makafi a cikin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna irin wannan abu da dama kamar yadda faɗi, in muka ce za mu ta kawo sai a ta kawowa.
Ai ta kawo su.
A cikin suratul Isra'i Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yahdillahu.
ومن يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه، ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما، مأواهم جهنم، كلما خبت زدناهم سعيرا.
Ya yi kyau, kaji ɗan gari kenan a cikin Alƙur'ani. Wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, kuma duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryatar, to wannan shi ne shiryatacce. Wa man yudlil, wanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya batar, falan tajid lahu awliya min dunihi, ba za ka samu wani mai shiryatarwa da zai zo ya shiryatar da su ba, ma'ana wani mai taimako da zai zo ya taimake su sabanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce za mu tada su ayi na alƙiyama, wa nahshuru yawmal qiyamati, za mu tada su ayi na alƙiyama, a fuskokinsu akwai ne umiyan wa bukman, akwai makanta, akwai kuma kurumta. Haka nan za a samu akwai bebantaka, akwai kurumta, wa summa ko ma'awahum jahannam, makoma sai ce jahannama. Kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da wutar ta dan yi dan dama dama, sai a ƙara mata wuta, a ƙara hura ta. Duk lokacin da haka nan khabat ma'ana sakana lahuwa, lokacin da wutar ta dan wanda cinta ya dan yi kasa kasa haka da ta dan abin nan, zidnahum sa'ira. Kamar yadda Allah ya ce kullama nadiyat juludum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. To zaka kullun cikin azaba ake sabanta azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da wannan. To dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yudlillahu fala mene wa man yudlillahu fama lahu min waliyyin min ba'di wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al-'adhaba yaquluna hal ila maraddin min sabil. Wa tara adh-dhalimina, zaka ga azzalimai a yini na alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda yake za mu gani ba waɗanda ba, kada mu zama mu za a gani. In ka zama cikin azzaliman sai dai a ganka. Shi sa mutum ya zauna a duniya ga wani na cewa kai ranar tashin alkiyama akwai kallo. Addu'an shi ne Allah sa kai kallon ba kai za a kalla ba. Zama ga wani kai a kiyama akwai kallo, kuma ka gan shi bai sallah, bai kula da addini, amma kuma sai ka ga da an tashi abu da ce ran tashin alkiyama akwai kallo, eh akwai kallo, za a kalle ka in baka tuba ba. Allah ya ce wa tara zalimin, ga azzaliman da suka kafirce ma Allah subhanahu wataala, lamma ra'aw al'azaba, yayin da suka ga azaba na jahannama, suka ganta iri da mazu, suka ganta ga ta nan hakikatan iyanan bil basar, suka ga jahannama. To a lokacin da za ga da dama za ta zo musu. Wa tara zalimin lamma ra'aw al'azaba yaquluna, sai ka ji suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin ma'ana akwai komawa, akwai hanya na komawa zuwa ga duniya? Shin akwai hanya na komawa zuwa ga duniya? Ma'ana muna da wani hanya da za mu koma zuwa ga duniya? Abin da su dinga nema kenan. Haka za su dinga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su duniya, za su yi aiki na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala duk bayan yayi magana kan wannan, kan cewa za su dinga abin nan, su dinga cewa a mai da su zuwa ga duniya, na'amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Da ya faɗi a can ya ce wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Za su dinga ihu a cikin wutar, suna kururuwa, suna raki, suna cewa me? Ya Ubangiji, a mai da mu, za mu yi aiki ba irin aikin da muke yi ba, ba irin aikin da muka yi a duniya ba. Allah subhanahu wataala sai ya ce menene? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin ba mu rayar da ku a duniya ba? Mun ba ku rayuwa, mun ba ku shekaru shi mai tsawo wanda yake mai wa'astuwa zai wa'astu. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo a gare ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a gare ku, ya yi gargaɗi a gare ku. Duk mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, to menene kuma abin da kuke nema? An ba ku lokaci, yanzu ba wai lokaci ne muka da karanci ba. Za su dinga nema A mai da su zuwa ga duniya. To shine Allah subhanahu wataala ya ce suna ne faɗin wannan ne kawai. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Idan aka mai da su duniya ma za su koma abin da suke yi. Wa innahum lakadibun, lalle ƙarya suke. Ko za ga yana cikin ɗabi'a na mutum. Za a kama ɓarawo yanzu in kaga yana da dama, yana ka ai daga wannan lokacin ni na ma daina, na tuba, kaza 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 kaza, ya abun nan. Kwana biyu da an sako shi ana gani ya tuba, ya fara zuwa masallaci, wata ne kaga sai ka fara gani kaga an fara rasa wayoyin mutane, kaga ba zai daina ba. To innan Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ko da an mai da su la'adu limanu an, sai sun koma zuwa ga abin da aka hane su daga gare shi. Wa innahum lakazibun, ƙarya suke. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa za su dinga cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai hanya? Shine ma'ana na koma zuwa ga duniya. Kaga sabil a nan gurin ma'anar shi ba irin wancan sabil din ba. Shi yasa za ga cewa kalmomi suna da abun nan a cikin Alƙur'ani. Haka nan akwai ɓangare na ilimi na al-ashbah wan nazair, wanda yake wannan ɓangare ne mai zaman kanshi akan irin abin da shafi irin wa'annan kalmomi inda suka zo. Akwai wallafe wallafe na malamai, kamar akwai al-wujuh wan nazair na Ibn Jawzi, akwai kuma shi ma an-nazair ɗin haka nan na Imam Damaghani, wanda yake za ga duk sun yi wannan, da kuma wasu daga cikin malamai da za ga sun yi irin wallafe wallafe akan shine abin da ya shafi irin wannan. Aka kawo kalma sai a ce maka to ta zo guda kaza ne a cikin Alƙur'ani da ma'ana kaza, da kowace ma'ana ga irin ma'anarta, ga irin ma'anarta, ga irin ma'anarta. Kaga yanzu gashi mun ga sabil a can, nan ma kuma ga sabil. Can an ce fa ulaika ma alaihim min sabil, na aka ce kuma hal ila maraddin min sabil. Amma ma'anar sabil da ke can al-ism, ma'anar sabil da ke nan kuma shi ne hanya, at-tariq. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tarahu, kuma dai zaka gansu ya kai mai sauraro, ya kai wanda ake magana da kai. Allah ya samu na daga cikin waɗanda za mu gani din, ba mu za a gani ba. Ya ce za a gansu yu'raduna alaiha, ana gitto da su, shine ma'ana ga ita wannan wuta, ana bijiro da su zuwa ga za a kai zuwa ga wuta. Mala'iku suna hantarar su, suna gaya musu magana wanda yake mara daɗi, da za a ce khuzuhu fa gullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Sa'an sai a faɗa aikin su, innahum kanu la yu'minu, la innahum innahu la yu'minu billahi al-azim. Eh, kaga sa'an nan haka Allah subhanahu wata'ala ya magana a can da Annabi Ibrahim ke roƙon Allah subhanahu wata'ala kada ya kunyata shi, ya gafarta mahaifin shi kafin a bayyana mashi kan cewa mahaifin da nashi aduwwun lillahi. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayoyin haka na cikin wancan kisan cikin Shu'ara yake cewa ya ce za ga yana faɗi ya cewa yawma la wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahim lil ghawin wa qila lahum ayna ma kuntum ta'budun min dunillahi hal yansurunakum aw yantasirun fakubukibu fiha hum wal ghawun. Da jin fakubukibu ga san babu sauƙi. Dan haka za ga babu sauƙi su za a shigar da su aljanna, yayin da yan aljanna za a shigar da su wuta, yayin da su yan aljanna za ga idan za a shigar da su mala'iku suna cewa salamun alaikum bima sabartu, suna ce musu dibtum fadkhuluha khalidin. Magana mai kyau haka nan, salamun qawlan min rabbir rahim illa qilan salamun salama. Zaka ta ko ina kawai aminci aminci a cikin aljanna. Udkhuluha bi salamin aminin. Ka duba irin nan aljanna za ka cikin aminci da sauransu da ana gaya musu, amma su idan suka zo haka za ga wannan zargin zai ga cewa menene kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatu alam ya'tikum nadhir.
Shin masu tsaron za su dinga tambayar duk lokacin da aka jefa wani gungu, faujun, wasu jama'a, wasu gungu, shine zuwa ga wuta, za ga sa'alahum khazanatuha, masu tsaron sai su tambaye su, alam ya'tikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Sai su amsa, qalu bala qad ja'ana nadhirun, sai su ce haka mai lalle mai gargaɗi ya zo gare mu, bala mai gargaɗi ya zo gare mu, fakazzabna, muka me, muka karyata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce Allah bai saukar da wani abu ba, in antum illa fi dhalalin kabir, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ka duba za ka irin maganganun da za a dinga gaya musu. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun. Kaga tambayar da za a dinga musu kenan, sun zargi za a dinga yi. Wanda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tarahum yu'raduna 'alayha, za ka gansu ana bijirar da su zuwa ga ita wannan wutar. Su ‘yan aljanna za su ga wannan ana gita wa'inda ana bijira zuwa ga wuta, khashi'ina min adh-dhulli, suna cikin ma'ana kaskanci na daga wulakanci. Haka za ga su suna kaskantattu daga irin wulakanci da suke fuskanta. Yanzuruna min tarfin khafi, suna kallo shi ne ma'ana ta gefe a ɓoye, irin abin da ake cewa satar kallo kenan. Yanzuruna min tarfin khafi ma'ana yusariquna an-nazara, suna ɗan satar kallo. Wannan irin abin da ke faruwa ne idan aka bijiro da mai laifi, in yi laifi ya kake ganin irin kallon shi? Yana iya dinga kallon mutane haka nan? Misali za ka gani ɗan ɗaga kai ga yana ɗan satan kallo ne, irin wannan shine ƙarfin kafi ɗin. Yanzuruna min ƙarfin khafi, suna satan kallo. Wa qala allazina amanu, kuma lalle waɗannan waɗanda suka yi imani za su ce, ma'ana waɗanda suka yi imani za su ce, innal khasirina, lalle hasararru wanda suka yi hasara, waɗanda suka yi hasara, wannan wanda suka yi imani nan shine suna cikin aljanna, suna kallo, suna kallon yan wuta ana fitar da su zuwa ga wuta, suna cewa innal khasirina allazina khasiru anfusahum, suna cewa lalle waɗanda suka yi hasara su ne allazina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi hasaran kawukansu, domin duk wanda ya shiga wuta ya hasaran kanshi. Sa'annan wa ahlihim, kuma suka yi asaran iyalansu, domin sun yi asaran iyalansu, in aljanna ne za a riski juna. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. To Allah subhanahu wannan za su yi hasaran iyalan da aiki alkhairi suka yi za a riskar da su yawmal qiyama, ayini na alqiyama. Wannan su ne haƙiƙanin wanda suka yi hasara. In kana neman wanda ya hasara, shine wanda ya hasara wannan, ya hasaran kanshi, ya hasaran iyalin shi ayi na alkiyama. Shi za dole ne ya zama cewa mu tsiratar da kawo kanmu da iyalanmu daga cikin wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ku tsiratar da kawukan da kuma na iyalanku. Kaga nan domin kada a zama mai an yi wannan hasaran kenan. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala inna adh-dhalimina, ala kusura, inna adh-dhalimina, lalle adh-dhalimai a wannan yin alkiyama fi azabin muqim, suna cikin azaba wacce ke azaba dawwamammiya, azaba ce dawwamammiya wanda yake ba ta yankewa. Idan aka ce muqim shine da'im la yanqadi, ya dawwamamme ne wanda yake baya yankewa. To suna cikin wannan azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Allah ya raba mu daga shiga cikin wuta. Wannan da muke cewa yan aljanna za su kalla, kana tunanin yan aljanna za su zo ne kusa da wutar, za kuma tana damun su dan kallo? Kaga wannan ba za ka yi abu nan wannan. Ina faɗi akwai abubuwan da idan magabatan mu za su yi ibadin abun, za su ce abun can nesa ne, ba zai yiwu ba. To mu bai kamata mu yi ibadi ba, mu ba za mu yi ibadin wannan abu ba. Yanzu misali zai iya yiwa yanzu muna tafsiri nan gurin, amma Wani yana can wata ƙasar zai dinga kallo. Kuma a lokacin da muke, saboda za ka yi live streaming ko ta Facebook ko live streaming ta YouTube. Kana live streaming yanzu ana yi din, shi ma idan zai shiga yanzu ya shiga ya duba yana kallon ka. Ana yi. Irin wanda suka gabace maka da sun ga irin wannan abu. Wani ka ce mishi za a yi waya ma wannan a wancan lokacin zai ce ƙarya ne. A ce za a yi wani irin mobile phone wanda kawai za ka riƙe, babu wata waya da ta jona da ita. Kawai za ka riƙe yanzu ka kira wani duk inda kake, wasu 'yan lambobi za ka sa kawai. Da ka sa lambobin, kuma lamban ka sa wanda kake so ka kira shi za ka kira, da shi za ku yi magana. Ko wanda da lambar shi, wanda zai ce kai ƙarya ne. Akwai abubuwan da za ka yi ibadar sa da amma yanzu ina faɗi lokacin da ATM aka fara ATM a nan ƙasar farko farko da aka fara ATM, tun da bayan lokacin ya riga abin da a wasu ƙasashe. Na fara ganin ATM a Saudiya, a Madina. Lokacin da na ga ATM, na ga wani zai cire kuɗi, ya tsaya daga gefe ina ɗan kallo. Wani balarabe ne na ga da ya gama tura ya juya yana ta faɗa. Ta surutu yana nuna yana wannan. Ya na maza maza na ƙara gaba. Sai wannan kada ya kulla mun. Saboda abu ne irin ATM ɗin nasu ba za ka yi irin akan hanya sai a yi irin wannan abu irin gefen hanya, kamar yadda aka so a irin wannan a wurin bakin ruwan nan, wasu kan je da diga suka fara fasawa. To irin wannan za ka kana tafiya akan hanya a mota mai ka tsaya ka sa kawai ka ta cire kuɗi. To wannan lokacin nan da aka zo da shi wannan ƙasa aka fara, ya nake gani muka zauna da wani muna magana ce mashi kai ni ban yarda da wannan abun ba. Wani ne kawai da yana nan a cikin wurin. Idan ka sa katin ka rubuta kuɗin, ka ce za ka cire 20,000, sai ya duba ya ga 20,000 aka rubuta, sai ya ƙirga 20,000, sai ya sa su a wani wuri ka gansu fis sun fito. Cewa babu abun nan, a kaga abun kuma abun ba haka abun yake, kaga yadda technology, inda za ka ce wani za irin wannan abun duka zai ce ƙarya ne. To amma yanzu gashi ana yi. To kaga yanzu abin da ya shafi 'yan wuta, abin da ya shafi su 'yan wutan, abin da ya shafi 'yan wuta, za ka cewa su ba wannan ba ne abin da ke gaban, afuwan, abin da ya shafi 'yan aljanna, su ba wannan ba ne. Za su tsaya a gidajensu ne, mutum na cikin ɗakin shi yana ganin live streaming, live streaming ilahiyya, live streaming na Allah. Yanzu mutum ya yi connection kana ganin irin wanda ya kake tunanin connection na Allah. In mutum ya yi network kana ganin network ga yadda take abin da a haɗa ta yi ƙarfi, ya kake ganin network na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ilimi kaɗan ya bamu. Wanda ya to su ƴan wuta za su ga wannan, za su, afuwan, ƴan aljanna za su na kallo a cikin gidansu, ba mutum ya tashi ba, mutum yana zaune yana kallo kuma zai iya magana da ƴan wutan, kamar yadda Allah ya nuna mana a wasu wurare, kamar yadda mu yanzu zaka ana yin abu ana magana
Video call.
Video call ya kai ga yanzu a aje katotan abin da maka ana kallo. Ka dafa da shugaban kasa, wannan abin da aka yi ba da dadewa ba, wanda ministan sadarwa su tafi suka haɗa mushi a shago aka yi mushi connection din, wanda yake za ka gashi ne yana zaune haka nan da irin abin nan, ba wai ka riƙe wani waya kana abin nan ba, kana kuna magana, kana kallon shi haka, shi ma yana kallon ka wancan a wata ƙasa. Da irin haka za ka suke ganawa yanzu da shugabannin duniya da sauransu, tunda corona ta hana fita. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ala inna zalimina fi azabin muqim. Sai aya ta gaba wanda yake insha Allah akan ta za mu kwana, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Ina gani kila mu kara ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma kana lahum min awliya'a yansurunahum min dunillah. Ce kuma ba su da wani mai taimako, ba wani wali mai taimako wanda yake yansurunahum zai zo taimake su min dunillah, sabanin Allah subhanahu wa ta'ala. In wani wali ya dinga ce maka yanzu a duniya yana ce maka ku haɗa a can, to wallahi yaudaran ka zai ko ganin shi ba za ka yi, kowa na nafsi nafsi. Wanda haka Wa ma kana lahu min awliya yansurunahu min dunillah. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓadda shi, fama lahu min sabil, to wannan bai da hanya. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da shi, fama lahu min sabil, to wannan bai da menene, bai da wata hanya, ma'ana za ta tsiratar da shi. Wannan kamar abin da aka yi mana ne a can baya, wanda yake wa man yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'di. To nan sai aka Nana tawa ne dan da aka shira shiriya ana neman ta gun Allah subhanahu wataala ne. Kullum idan muna karanta suratul Fatiha me muke cewa?
Ihdina siratal
Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ya Ubangiji, shirya da mu hanya wanda yake madaidaiciyar hanya. Ka wannan duk a san a ran kowace harka ya karo ki shiriya. Kana roƙon Allah subhanahu wataala ya baka faɗi siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ka duba gani, kullum kana roƙon ka ga wannan ke nuna muhimmancin ne shine ma'ana neman shiriya da kuma roƙon shiriya din. Allah subhanahu wataala ya shiryatar da mu. Ina gani mu tsaya nan da duk da haka na so da mu kara ayoyi, amma sai mu tsaya, Allah ya kai mu gobe, ina gani za mu iya kaiwa zuwa ƙarshen sura. Abinda muka faɗi daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Ɗan uwa da ke cikin hali na damuwa da kunci, Allah ka fidda su. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabannin mu, Allah ka musu jagoranci akan daidai. Kurakuran mu da mu da su, Allah ka taimake mu gurin ganewa da kuma gyarawa. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wannan jarabawa da muke ciki wanda yake ya taɓa komai, babu abin da bai taɓa ba na wannan jarabawa da Allah subhanahu wataala ya mana. Allah subhanahu wataala, mun tuba zuwa gare ka, Allah ka yafe mana. Allah subhanahu wataala, ka ɗauke mana wannan abu. Allah ka ɗauke mana wannan corona. Allah subhanahu wataala, wannan corona ka kore mana shi. Allah subhanahu wataala, ka kore mana wannan corona. Allah subhanahu wataala muke roƙo, ba dan halin mu ba, Allah subhanahu wataala ka ji kanmu. Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.